Kan muƙaminsa. Martanin kan kiraye-kirayen da ake yi na mataimakin gwamnan na jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi murabus, ƙungiyar ta soki gwamnatin jihar Kano kan kiran Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo akan ya ajiye muƙaminsa, inda ta bayyana matakin a matsayin abin Allah wadai. Idan wannan shine zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun ingantattun rahoto. Jaridar Daily Trust ta ce hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Alhamis 29 ga watan Janairu 2026, wanda Honorable Habibu Sale Mai Lemo, kakakin ɓangaren yaɗa labarai na Kwankwasiyya, ya sanya wa hannu. Kana martanin ya biyo bayan wasu kalamai da Ibrahim Abdullahi Waiya, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano, wanda ke nuni da cewa ya kamata mataimakin gwamnan ya sauka daga kan mukaminsa. Ƙungiyar ta ce kiran da ake yi wa Aminu Abdulsalam Gwarzo na iya kawo na yayi murabus bai dace ba, kuma na iya lalata daidaiton siyasa a jihar. Hadimin na Kwankwaso ya sa sanarwar a shafinsa na Facebook. Yana cewa, mun karanta tare da damuwa rahotanni da ke yawo a kafafen yaɗa labarai da ke nuna cewa gwamnatin jihar Kano ta hannun kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida ta buƙaci mataimakin gwamnan ya yi murabus. Muna kallon wannan kira a matsayin wanda bai dace ba kuma abin takaici. Ƙungiyar ta jaddada cewa an zaɓi mataimakin gwamna ne a tikitin haɗin gwiwa da gwamna Abba Kabir Yusuf, don haka yana da cikakken iko na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi kai tsaye da hannun al'ummar jihar. An zaɓi mataimakin gwamna ne a tikitin haɗin gwiwa kuma yana da halastaccen iko na kundin tsarin mulki daga jama'ar jihar Kano, muƙaminsa ba ƙarƙashin ikon wani mutum guda ɗaya ba. Kwankwasiyya ta kuma nuna cewa gwamnatin da ke ci a yanzu ta fito ne daga gagarumin tsarin siyasa da ya haɗa ɓangarori daban-daban. Tana mai kira ga jami'an gwamnati da su fifita haɗin kai da kwanciyar hankali a jihar, ba tashin hankali ba. Kana ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta mayar da hankali kan mulki da ya yi wa al'umma hidima maimakon rikice-rikicen cikin gida. Kwankwasiyya ta ƙara da sake jaddada goyon bayanta ga mataimakin gwamnan na Kano tare da kira ga 'yan siyasa da su guji ɗaukar matakan da za su iya haddasa tashin hankali a cikin gwamnati. A wani labarin kuma, kun ji cewa mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ƙi bin gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Kin bin gwamnan ya jefa Aminu Abdulsalam Gwarzo cikin mawuyacin hali na siyasa, inda ake hasashen rikici tsakanin ɓangarorin gwamnatin da na jam'iyyun siyasa guda biyu a jihar Kano, wato jam'iyyar APC mai mulki a halin yanzu da jam'iyyar NNPP wacce ta kawo gwamnan nasara. Aminu Abdulsalam Gwarzo na iya fuskantar barazanar tsigewa daga majalisar dokoki domin raba shi da muƙaminsa da nufin a kawo ɗan jam'iyya mai ci. Kada ku manta ku danna mana subscribe ko mana like domin samun ingantaccen rahoto. NNPP ta soki kalaman kwamishinan yaɗa labarai na Kano Ibrahim Abdullahi Waiya akan buƙatar mataimakin gwamnan ya ajiye aiki. Jam'iyyar ta ce kundin tsarin mulki ya baiwa mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ikon ci gaba da aiki. Jam'iyyar ta NNPP ta gargaɗi ɓangaren zartaswa da kaucewa siyasa, ya mai da hankali kan aikinsa domin ci gaban jihar Kano. Wannan martani na NNPP na zuwa ne a wata sanarwa da kakakin jam'iyyar na jihar Kano Ibrahim Karaye ya fitar a ranar Laraba 29 ga watan Janairu 2026. Kana BBC ta wallafa a shafinta NNPP na cewa kalaman kwamishinan ba su da tushe a doka kuma sun saɓa wa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya. Kana jam'iyyar ta NNPP ta kare mataimakin gwamnan na Kano. Su ma haka Daily Post ta ruwaito NNPP na ta ruwaito akan cewa NNPP ta ce tsarin mulkin ƙasar nan har yanzu yana baiwa mataimakin gwamna cikakken iko da damar ci gaba da riƙe muƙaminsa har zuwa ƙarshen wa'adin da aka zaɓe shi, matuƙar bai aikata laifi da zai sa a tsige shi ba. Jam'iyyar ta ce kalaman kwamishinan yaɗa labarai sun zo ne a wani yanayi na siyasa bayan da mataimakin gwamnan ya ƙi bin gwamna Abba Kabir Yusuf da wasu manyan muƙarrabansa wajen sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. NNPP ta bayyana cewa wannan matsaya ta Abdulsalam Gwarzo ba laifi ba ne, domin an zaɓe shi tare da gwamnan Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP.
Kuma hakan baya hana shi ci gaba da gudanar da aikinsa na mataimakin gwamna a jihar ta Kano. A ƙarshe dai an ji matsayar Murtala Sule Garo akan sauya shekarar gwamna Abba Kabir Yusuf. A wani ɓangaren kuma, doka ta ba mataimakin gwamna ikon aiki a NNPP. Sanarwa ta ƙara da cewa a bisa doka babu wani hurumi da kwamishinan yaɗa labarai ke da shi na buƙatar mataimakin gwamna ya ajiye muƙaminsa, domin wannan al'amari yana ƙarƙashin ikon kundin tsarin mulkin ne shi kaɗai, ba wai ofishin kwamishina ba. Jam'iyyar ta NNPP ta kuma buƙaci ɓangaren zartaswa na jihar Kano da ya daina tsoma baki a harkokin siyasa tare da mai da hankali kan ayyukan da kundin tsarin mulki ya ɗora masa. Ta ce